Zamanin Manzon Allah sallam, kuna salloli biyar tare da shi, yana liman, kana bayansa, ku idar da sallah ku ga yayi shiru, a ce me? A ce mala'ika Jibril ke zuwa. Mala'ika Jibril ya zo shi, kai ka yi tambaya, mala'ika a ce ga Allah ya turo mala'ika ya zo ya bada amsan tambayarka. Kai ka tambaya, Allah ya turo mala'ika Jibril ɗan aika ne don amsa tambayarka. Bahaushe ya ce wata miyar wallahi wata tafi ƙarfin makwabtar. A makwabtar ma ba kowace miya ake samu ba. Haba, ai sahabbai 'yan gata ne. Kuma wai a wannan zamanin sai mutum ya zauna wai sai ya zage su, ya tsine musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya zauna ya ce Ƙur'ani bai cika ba, ya tsine wa sahabbai, ya tsine wa Nana Aisha, ya aibata wani, hatta da awa ta Annabi Muhammad yana inkari. Shi yana ga ba shi aka ce a kawo wahayi ba, an ce a kai wani sahabi ne, wai mala'ika Jibril ya kauce wa hanya sai ya kawo masa, sai Allah ya ce to a bar masa. Ya kace da Allah wannan ko a tatsuniya ya ma'ana? A tatsuniya da ya maka ma'ana? Habba, mai hada Allah kuma da kuskure? Ba abin da ya hada. Mai hada mala'ika da kuskure wajen isar da saƙon Allah da Allah ya kira shi amintacce? Shi yasa Bahaushe ce ƙaramin sani kukumi. Allah haka ne. In aka sa wa drum ruwa kaɗan ya fi ƙara. Daga ka da ka sai ka ji gaggau. In yana empty, in ka daki drum ya yake yi? Ƙara yake. Amma in ka cika drum da ruwa ka rufe shi fa, in ka daka yana ƙara? To ita matsalan ilimi haka yake. Yanzu matsaloli da yawa na faruwa a ƙasar nan. Wallahi malaman da ce su amma za ka ga sun yi shiru, sun ki magana, sun gagara saboda tsoron fatawa. Kowa ya yi shiru, amma waɗanda suke ɗalibai kowa ya amsa. Shekul Islam rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa, volume na 13, namba na 125, ya ce da yawa daga cikin malaman musulunci manya-manya da ake ce musu a imma, ya ce sun yi kurakure a cikin masail na addini. Ya ce a cikinsu akwai wanda sun dace da yawa, wasu sun yi kuskure a wani abu. Ya ce a nan kuma min duni tafriqin bainal usul wal furu, duka an yi kuskure a cikin usuli da furu. Sai ya ce faman ijtahada, duk wanda ya ijtihadi a cikin su, da su a imma ne, kuma ya zama wa kana ahalan lidhalika, mu kiyaye, ya zama matsayinsa ya kai yayi ijtihadin. Wannan point iya da muhimmanci, saboda a yanzu daga cikin matasa namu, Allah ya musu albarka, masu da'awa, mutum yana zaune ɗalibi sai ya ce wai ijtihadin da zai yi. A'a, matakin mujtahidi iya da sharuɗa. In baka kai ba, kada kai ijtihadin. Wanda bai kai ijtihadi ba ya sunansa ganganci yayi. Mu kiyaye, wa kana ahalan lidhalika, wanda ya kai yayi ijtihadin. A cikin juzu'i na 13, volume namba na 125, Sheikhul Islam ke cewa idan suka yi kuskure a ijtihadi na usuli ko furu'i, in sun kai matakin ijtihadin, suna baina ajir wa ajrain ne, tsakanin lada ɗaya da lada biyu. Wanda ya ijtihadi ya kuskure, lada ɗaya. Wanda ya ijtihadi ya dace, lada nawa? Lada biyu. Amma kuskure a yanzu shine ba kowa ne ya kai mujtahidi ba. Za ka samu a ƙasa irin ta Najeriya ko wata ƙasa mai kama da ƙasarmu, masu ijtihadi da suka kai su yi na haƙiƙa ba su wuce maybe cikin yatsun hannu da kafa ba, wanda matakinsu ya kai. Ko a ƙasa irin ta Saudi Arabia ba za ka je ka ga kowa mujtahidi ba ne. Ana duba wanda ilimi ya ƙoshe su. Wasu sun kai shekara 70 a hidimar hadisi, a ce maka su ne mujtahidai, su da kake jin sunansu a Lajnatu Da'ima lil Buhuthul Ilmiya, wanda sun haddace Qur'ani tun suna shekara 10, sun yi tafsirinsa, ko a bacci ka tashe su za su baka kowace irin amsa. Kusan in akwai hadisin da ba su karanta shi ba, ana ga zai wahala a same shi, wanda ake ga ɓuya gare su, kuma sun san inganci da rashin ingancinsa, sun san maganganun malamai a kai. Amma duk da haka za ga suna kaffa kaffa. In kana zuwa irin majalisi na Sheikh Abdul Muhsin bin Abbad, iya karantarwa a masallacin Harami na Madina, kusan shine muhaddithul Madina. Duk Madina ana ga shine babban malamin hadisi. Na yi karatu a majalisinsa na Sahihu Muslim. Wallahi zai zauna ana tambaya, duk duniya amince ya kai mujtahidi. Ɗaliban ɗaliban ɗalibansa ma professors ne a Qur'ani da hadisi. Amma zai zauna ya tambaya, ya Sheikh, hadha sa'il yaqul kaza, wallahi la adri, hadha sa'il yaqul kaza, ana la adri. Sai a yi tambaya uku a jere, kowace sai ya ce ana la adri, ban sani ba.
Ban sani ba, ana la adri. Shi bai sani ba. Yana karantar da addini ya fi shekara 70 a matsayinsa na malami, amma sai ce maka shi bai sani ba. Ɗansa Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin, shi ma profesa ne a aƙida, amma wallahi sai zauna sai ce maka ana la adri. Duk matsayin da yake cewa la adri, in ka je ko su Najeriya, gabanin ka rufe bakinka an amsa musu kasu. Wata tambayar sai ya ciza kaman ba zai bai shiru, kaman zai amsa, ce ana la adri, ana la adri, ku tambayi malamai, sai ya wuce, ana la adri. Amma shi ake gani muhaddithul Madina, amma zai zauna ya ce maka ni ban sani ba, kuma da gaske yake bai sani da sai ce maka wallahi bai sani, yana kokwanto. Akwai wani professor a Jami'ar Musulunci na Madina, an gayyace su meeting lokacin shekarun da yawa, tun su Sheikh bin Baz, su Ibn Uthaymin rahimahullah suna raye. Aka kawo wata qadiyya da ta shafi matsala da ya shafi likitanci, lokacin ana irin transplant ɗin nan da wasu abubuwa. A lajina ta malamai duka suka ijma'in cewa ba za a yi amsa tambayar ba a yanzu, ba mu da ilimi a kanta da cikakken bayani, a yi jinkiri sai an samu kamar lokaci, an kira masana sun yi, an yi bincike tukunna a zo a yi fatawa a kai. Duk suka amince, kowa ya ce la'adiri. Haka tambayar ta zaga la'adiri. Za ka ce to ai haƙuri, a yi tawakkufi, a nemi masana tukunna a zo a ga yadda za a amsa. Wanda ya je taron profesa ne a jami'a, sai ya ce da ya je wurin malaman suke maganar, shi ba zai iya sa baki ba, a sahun baya yake zaune a wurin. Da ya dawo jami'a sai ya samu ɗalibai irin 'yan undergraduate, 'yan aji biyu uku a jami'a, wannan kulliyatul hadith, wannan kulliyatul shari'a. Da ya zo kawai ya shigo jami'a sai gano, sai jefa musu tambayar. Gabanin ya rufe bakinsa su uku kowa yana ba da amsa. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun bar malamanmu sun ce ba su sani ba, mun tambayi ɗalibanmu, gabanin mu gama tambayar sun fara amsawa. Shi yasa Bahaushe ce ƙaramin sani kukumi. Allah haka ne, in aka sa wa drum ruwa kaɗan ya fi ƙara. Daga ka da ka sai ka ji gaggau. In yana empty, in ka daki drum ya yake yi? Ƙara yake. Amma in ka cika drum da ruwa ka rufe shi fa, in ka daka yana ƙara? To ita matsalan ilimi haka yake. Yanzu matsaloli da yawa na faruwa a ƙasar nan, wallahi malaman da ya ce su amma za ka ga sun yi shiru, sun ki magana, sun gagara saboda tsoron fatawa. Kowa ya yi shiru, amma waɗanda suke ɗalibai kowa ya amsa. So mu riƙa kiyayewa, ilimi yana da muhimmanci a da'awa. Ana buƙatan tsofi, ana buƙatan matasa, ana buƙatan kowa da kowa, amma don Allah mu riƙa gane me ya dace mu yi gaggawan amsa, me ya dace mu yi shiru. Wata matsalar malaman za ka yi magana da manyan malamai ne ce ai gabanin a tambaye ta zo duk an daddama komai, komai ya dame, sai ka rasa ma me za ka ba da amsa a kai. Kuma matsalar mu daga fatawa ta zo ta ijtihadi, wane ya ce yes, wane ya ce no, sai a mai da abun kaman Barcelona da Real Madrid kawai. Sai ta nan to bari mu ji wani kuma wani ɓangare yake. Ba mai neman hujjar da aka faɗa, a ji wani ɓangare yake. Wallahi matsala ta ilimi tana da wahalan sha'ani, mu riƙa kaffa kaffa a cikinta. Tana da wahalan sha'ani, tana da wahala. Yawan gaggawan fatawa mu daina. Yan uwa da suke fatawa, musamman matasanmu masu albarka, Allah ya kara musu albarka, da Allah mu riƙa haƙuri in fatawa ta zo, mu bar manya-manyan malamai da suke dattawa, wanda tun ba a haife ku ba, ba a haife mu ba, wasu suke karantar da addini, su fara kallon abin tukunna, su fara duba me za a ba da amsa. Yana da matuƙar muhimmanci ya zama ko a duniyar da'awa, ai ba rana ɗaya ake zama duka iri ɗaya ba. Wanda ya riga ya ka aikin alkhairi ya girme ka, duk alkhairin da kake ka riƙa kaddara shi. Ƙur'ani fa, duk ƙur'ani babu inda Allah ya fara kiran sunan al'ansar akan almuhajiruna. Me dalili? Malamai suka ce dan almuhajirun sun riga fara aikin alkhairi gabanin mutanen Madina su yi. Don haka duk saboda wannan sabaka tasu sai Allah ya musu maintaining position. Duk inda ya kira sun sai ce minal muhajirina wal ansar, amma ba inda aka ce wal ansar wal muhajirin. Me dalili? Saboda wanda suka rigaye ka aikin alkhairi da shekaru suka girme ka, to duk wanda ya fi ka experience a da'awa da dadewa ana yi da karatu da bincike, to za ka ga ya fi ka tsoron fatawa. To wanda suke da tsoron fatawa an fi so a ba su su yi fatawa. Wannan iya da muhimmanci. Ba na ce sai ka bi fatawar wane ba. A cikin kowace jama'a kake, a kowace ƙungiya kace, akwai irin waɗannan dattawan. So da Allah riƙa ɗan ragar musu. Idan su za su fara magana, za ga ƙarancin son rai ya takaita. Ba a ce babu ba, an fi samun ƙarancin son rai daga maganganunsu. Ba kuma na ce dukansu ba, in ka samu 10, Za ka samu biyar ko shida ko bakwai da ƙarancin son rai. Bai wuce a samu ɗaya ko biyu ko uku ke da son ran ba. To in su suka yi magana, ga an samu matsaya mai kyau. Amma mu daina gaggawa, daga matsala ta auko kowa ya buɗe baki ya fara yin clip a kansa yana ba da amsa. Mu riƙa haƙuri don Allah. Wata fatawar ma ta fi ƙarfinmu a Najeriya, sai an jira manya-manyan lajina sun yi zama a kai, Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, ko kuma irin Majma'ul Fiqh Islami, ko Darul Ifta al Misriya. Akwai manya-manyan wurare da suke fatawa a duniya. Wata fatawar ma a ƙasar ka sai an yi haƙuri, manya-manyan malamai na duniya sun duba sun ba da amsa gabanin a ɗauki mataki, don ba kowa ne mujtahidi ba. In ko baka cika matakin ijtihadi ba kai ijtihadi, to sunansa ganganci, ba ijtihadi ba. Allah ya ƙara wa matasanmu albarka da ilimi mai amfani. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya, ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.